Fannin kimiyya da fasaha. To ta ina Iran za ta kawo ga wannan gacin samun ɗaukaka ta wannan fanni idan akwai talauci a ƙasar? In ba su da strong economy, ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, dole na burin ba za a cimma su ba. Sannan kuma ya ce siyasar tattalin arzikin ƙasa ko siyasar ƙaƙaba takunkumin tattalin arzikin ƙasa, a kamar yadda Professor John Kenneth Galbraith suke faɗa, ya ce cike take da ƙarya, cike take da hypocrisy, munafinci. Ya ce tana da tata makidar. Ya ce in ka tsaya ka duba, za ka ga cewa a lokacin da ake maganar cewa Amerika ta ƙaƙaba wa Iran takunkumin kare tattalin arzikin ƙasa a gwamnatin Reagan a wannan lokaci, duk da ana tsananin gaba da Iran, Iran da ta zo ta kawo magana tana son a saida mata makamai, duk da ba a ga maciji, ta ƙarƙashin ƙasa Amerika ta buto ta hanya don tabbatar da hypocrisy ɗinta, munafuncinta a diplomasiya, sai da aka saida wa Iran makami, aka karkata ribar da aka samu ga makamin ga 'yan tawayen Nicaragua da suke yaƙi da gwamnatin Sandinista ta gwamnatin Daniel Ortega. An ga wannan lokaci. Sannan kuma aka waye gari wannan alaƙar da aka yi, sai aka koma yadda ake, amma da buƙata ta zo sai aka ya ce labulan, da aka samu biyan buƙata sai aka maida ɗakin aka rufe. To wannan yakan nuna tsabagen munafunci da kitimarmara da duk wata makida da kisisina da take tare da maganar siyasar kakaba takunkumin tattalin arzikin ƙasa, kamar yadda muka fahimta daga ijma'in masana na duniya. To kin ga idan kika tsaya kika duba, za ki ga cewa duk wannan maganar da ake, in maganar tattalin arzikin ƙasa ake, Amurka ta fi kowa shan wahala a cikin maganar nan na yaƙin da ake da Iran, saboda kullum abin da suke magana, ko Trump ɗin kwanaki ya magantu, ya kuma yi lamenting, ya koka, ya ce ba ƙaramar asara Amurka take ba a sakamakon wannan yaƙin. Tunda kika ga kuma shi da kanshi ya buɗe baki ya koka da ɗimbin asarar da ake, to ai an tabbatar ana da asarar kenan. Ki tuna fa, kullum za a ce a yaƙin nan da ake, Amerika za ta yi asarar dala na guga dala abin da ya kai dala biliyan 1 a kowace rana. Dice mai amfani da conventional logic na hankali, yau kwana nawa da fara yaƙi? Wajen kwanaki na ba wata 2 ba. To kullum a ce kana asarar dala na guga dala dala biliyan 1. Sannan kuma wannan abin da yake tattare da abubuwa na ibtila'in da ya samu Amerika, idan kika duba zirin Strait of Hormuz, ai ya zama wani abu da ake kira American Apocalypse. Wani ibtila'i ne wanda ya shafi Amurka, saboda wata katanga ce ko wata mashigar ruwa ce ta duniya wadda Amurka take ganin duk wani blockading ɗinta da za a yi mata ƙawanya, in ma ya zama waigi ga waɗansu ƙasashe, ya fi zama waigi ga Amurka ɗin, saboda ita take da interest da yawa, take da buƙatu masu tarin yawa ta hanyar amfani da wannan ziri na Strait of Hormuz ɗin da ake magana. To kin ga idan kika tsaya kika duba, ai abin da mu da muka hangi abin ta fuskar diplomasiya, dulin da zai yi duli ne da Amurka za ta cutu idan yaƙin yayi tsawon yaki, duk da dai ba zai kai yaki, yaƙin ba zai ɗauki salon daɗewar da aka yi tsakanin Ukraine da Rasha ana yaki ba, saboda ai za a yi tafiyar da in ta tafiya wa'adin Trump ɗin ma zai zo ƙarshe, tunda abu ne na lokaci. Sannan kuma ya gama term ɗinsa biyu, idan ya gama wannan wa'adin nasa ba zai sake zama shugaban Amerika.
Na ji daɗi da ka kawo mu wannan gaba cewar abu ne na lokaci, kuma tayu tana iya juyawa, komai al'amura na iya juyawa a kowane irin lokaci, musamman an samu sauyin gwamnati a Amurka. To amma wannan yaƙi yana kama da abin da ake ganin sa kamar wani arin gizo. Amurka ta tsaya da kanta a matsayin soja haya Isra'ila, kamar abin da duniya take gani. Saboda idan aka kalla prior to, gabanin lokacin da shi Donald Trump ya zama shugaban kasa.
A lokacin Biden kenan.
A lokacin Biden. Akwai irin kalamai da furuci da yake yi na cewa babu dalilin da zai sa Amurka ta shiga yaƙi ko kuma ta yaƙi Iran. Babu wannan dalilin.
In ji shi Biden.
In ji shi Donald Trump.
Ok, gabanin lokacin ba?
Gabanin lokacin.
Kwarai da gaske, to amma kuma da ke
Kuma har daga baya aka ga cewar yana ɗaya daga cikin abubuwa da ya amfani da su a matsayin manufofi na kamfe ɗinsa lokacin yaƙin neman zaɓensa, cewar babu batun yaƙi a cikin manufofinsa, ko a Ukraine, ko tsakanin Ukraine da Rasha, ko tsakanin Amurka yaƙin cacar bakar da take yi da Iran ɗin, ko wani abu makamancin haka. Domin shi A manufar da ya tsara shine cewar shi tattalin arziki yana kalta, kasuwanci yana kalta, kuma zai ja ragamar Dan juya taro da sisi, zai ja ragamar al'amuran Amurka ta dawo hayyacinta ta fuskar tattalin arziki, muradinta na duniya ya sake farfadowa.
Dan juya taro da sisi.
To amma kuma sai aka ga gabaki ɗaya an karkata akalar al'amura, har Amurkawa na cewar wannan ba shine Trump ɗin da suka gani suka sani ya yaƙin neman zaɓe ya ci zaɓe a Amurka ba, wannan wani Trump ɗin ne daban.
Wato abin da yake faruwa ne, abin da ya sa ne yi dariya, wato duk waɗannan abubuwan da su kansa Amerika suka kalla, wato da na karanta menene wane ne Trump, kin san akwai littafin da Bob Woodward ya rubuta na Washington Post, ya ɗauko littattafan volume 1, volume 2 ne. Akwai wani wanda ya masa lakabi da suna Fear Trump in the White House, yace abin tsoro kasancewar Trump a fadar White House. Ai gundarin wane ne Trump, Bob Woodward ya bayyana ko wane ne shi. Kuma idan aka duba magana tattalin arzikin ƙasa da ake ta magana, ai su America, idan aka ɗauko history ɗin America bayan Cold War, bayan yaƙin duniya na biyu, a duk wata hanya da suka samu ɗaukaka ta magana bunƙasa tattalin arzikin ƙasa akan zalunci suka ƙirƙire shi. Da irin wannan aggressive tendencies ɗin ne, ɗabi'unsu na cin zali, kaiwa wannan ƙasa farmaki, mallake shugabanninta, ko da suka kawo puppets ko puppeteers ɗin da aka ɗauka suke ɗorawa. A duk wani abu da aka yi nazari, Marshall Goldman ya yi magana Amerika, ya yi magana shugabannin bayan yaƙin duniya na biyu, ya yi wani extensive research a jami'ar Harvard wanda ya fito da waɗannan abubuwan ƙarara, a inda yake cewa ai shi kansa maganar bunƙasar tattalin arzikin ƙasar da Amurka take tutiya, ya ce akan zaluntar ƙasashe masu arziki da shugabanni waɗanda suke ƙiba da kai bori ya hau, ya ce da zaluncin Amurka ta gini. To kin ga magana cewa wai salin alin Trump ba zai zo ya yaƙi waye ba, ba zai yaƙi da waye ba, ya kasance ba gaskiya bane ba kenan. Saboda in kika duba wannan prognosis na wannan tsari da scholars din masu ilimin suka faɗa, suka ce to ai in muka dubi history, in ji Marshall Goldman, ya ce daga shekara ta 1945 bayan yaƙin Hitler da aka gama, aka gangaro zuwa yaƙin cacar baka da ake magana, wanda yaƙin cacar baka nan tsakanin rusasshen tarayyar Soviet da America bai kare ba sai lokacin shugaba Mikhail Gorbachev a shekara ta 1992. Goldman ya ce duk wani economic gains, duk kuma babban masani ne, emeritus professor ne a ɓangaren, yake cewa duk abin da America ta lissafa a matsayin riba, zalunci ne ba ta shi. To ta ina zaki cire correlation tsakanin auren tunanin wannan da maganar shi Trump ɗin an kalle ta da cewa wai ba za a kai wata ƙasa farmaki ba? Ai babu wannan economic warfare ɗin kenan a duniya.
To amma in aka duba brain, wato tunani, manufar da take bayan shi wannan muradi na gwamnatin Amurka, za a ga wani abu ne wanda ake ruruta shi daga wata kusurwa. In aka ga yadda Isra'ila ta washi Amurka, kuma duk irin waɗannan abubuwan ana ganin su kamar a free parlour ma yanzu ake yi su. Ana yin abubuwa with impunity, babu wani Wani shakka da gayya ake yi.
gayya. Gayya.
Misali, magana ake yi ta asarar rayuka, magana ake yi ta asarar dukiya, magana ake yi ta tabbatar da cewar an bi doka, international law, wato an bi dokoki na ƙasa da ƙasa na duniya.
Na duniya.
Amma babu wannan tsarin kwata-kwata a yanzu. Kowa abin da yake ga dama ike yi, musamman ita Isra'ila da take ci gaba da samun goyon bayan Amurka a duk abubuwan da take yi. Kalli abin da yake faruwa a kudancin Lebanon, wanda kuma yana ɗaya daga cikin manufofin da ita Iran ta sanya a gaba na cewar har in za a cimma yarjejeniya, wace yarjejeniya tsakaninta da Amurka, dole sai an shigo da yaƙin da Isra'ila take yi a Lebanon.
Ya zama hujjar matakan da za a ɗauka na dogaro da su. To amma abin da za mu duba yanzu, daga lokacin da aka ai ita Isra'ila muka kalla, wane tsari ne ya ba ta damar samun damar keta dokokin duniya da take rena su a yanzu? A kin ga shugabannin Isra'ila, idan kika duba tun lokacin su Ben Gurion, su Golda Meir, su Menachem Begin da sauransu na farko-farkon nan, shugabannin da aka faro da su lokacin da aka kafa Isra'ila.
A shekara ta 1948 da suka ratso zamanin yaƙin cacar bakan da ya ɗaure tafiyar Amurka ɗin wajen buɗe komarta ta ba da dama ko ba da gata ga irin su Isra'ila ɗin daga wannan lokaci ɗin, saboda ai Soviet Union tana nan a matsayin wani bango na gaba tsakanin ƙasashen yamma da ƙasashen gabacin Turai. A kin ga Isra'ila a wannan lokaci gatan da ta samu ya fi tabbata a matsayin gata a daidai lokacin da aka zo aka yi shelar busa usar ɗin cewa yau babu gurguzu a Turai ta gabas ta rusasshen tarayyar Soviet. Sai ya zamance balance of power ɗin, tsarin daidaiton tafiyar da mulkin ya canja. Majalisar Ɗinkin Duniya da ake ganin cewa wata hukuma ce mai zaman kanta ta duniya, wadda a shekarun baya bayan yaƙin duniya na biyun ake ganin cewa ta fi nuna ikonta, ta fi yin abin da ya kamata ta yi ta fuskar diplomasiya, saboda akwai ƙasashe masu ƙarfi waɗanda suke da veto power a Majalisar Ɗinkin Duniya. Idan kika duba, 'yan kwamitin tsaro na majalisar ƙasashe guda biyar ne tun kafa ta a shekara ta 1945 a ƙarƙashin tsarin nan da ake kira San Francisco Charter. To idan kika tsaya kika duba, za ki ga cewa a lokacin da Soviet tana Soviet, a lokacin da shugabannin Rasha masu izza suna sharafinsu akan mulki, a lokacin da shugabannin Amurka suke sara suke duba bakin gatari, a lokacin da duniya ta yadda cewa akwai waɗansu bangwaye na duniya da suke gaba da junansu, waɗanda suka kuma kasance gatan waɗansu masu ƙaramin ƙarfi wanda auren aƙida ya haɗa su, ideological interest. To kin ga a wannan lokacin Isra'ilan ba a cika magana ta ba ta fito limelight fiye da lokacin da aka ce rusasshiyar tarayyar Soviet ta kare, saboda America ta yi seizing wani opportunity a tsarin tafiyar da gwamnatin unipolar international system, wato tsarin ƙasa ɗaya ita take da ikon duniya. Ashe yasa wannan ne ya ba ita Isra'ila leverage, ya ba ta dama ta fuskar diplomasiya take kare doka saranta. Duk wata doka da kika sani idan aka zo, ko wannan yarjejeniyar da aka yi tsakanin Isra'ila da 'yan Falastinu, wa aka fi dagewa sai ya biya mutunta dokoki? 'Yan Falasɗina ake ɗora badin nauyin cewa su ne za su yi biyayya ga wannan doka, amma Isra'ilan fa. To saboda haka yanzu abubuwa ne suka canza tsari. Iran din sai ta zo ta zama countervailing power, ta zama wata katanga mai ƙarfi da a Middle East din take so ta hana 'ya'yan Amurka 'yan barandan ta rawar gaban hantsi, har da Isra'ila din gaba da. Ai wannan ne ya jawo kikikakan da aka kasa gano bakin zara, wankin hula ya kai Amurka da 'yan barandan ta dare a wannan yaƙin da ake ciki.
Kenan dai za mu koma ga batun ne dai har yanzu na cewar ita Amurka ta mai da kanta kamar kwatankwacin abinan karen farautar Isra'ila. Misali, in magana ake yi ta mallakar makamin nukiliya, ai magana ce ta cewar ita kanta Isra'ila ta mallaki makamin nukiliya. Ta ya ta mallaki makamin nukiliya bayan wancan Peace Accord din da Abraham Accords duk da aka yi sign
Su Oslo da wani
a gabas ta tsakiya? To in an haramta wa kowa ya mallaki makamin nukiliya a bayan rattaba hannu akan wacce yarjejeniya, dalili ne yasa aka fifita wasu a matsayin 'ya'yan mowa, wasu kuma aka maishe su 'ya'yan mowa, su ba za su Kuma haila yau nan muka ji shi da kansa Donald Trump a bainan nasa da kansa, ba sako ba, ya fito ike cewa a yaƙin nan da aka yi na kwanaki 12 sun ruguza inda Iran take ajiyar makamashinta na uranium.
Me yasa to To ai rashin rashin Wannan ƙarya ce.
A'a, to ai magana ce ake yi ta gwari-gwari, fahimta.
To ai in kika duba
Idan a wancan lokacin sun ce sun rugurguza wannan guri,
Inda har da gaske ne.
To ai abin da duniya ta ɗauka da gaske ne.
Oh.
Tun da Amurka da shi shugaban ƙasar da makarrabansa, duk abin da suka dinga yin kumfan baki cewar an cimma gacin kenan.
Ai duniya za ki ji.
To kuma yanzu ya aka dawo aka wata mi'ara koma bayan cewar ai Iran tana ɗauke da wannan sinadari har yanzu.
To ai ƙarya ce kenan, gaskiya ce ta fito. Dama rana ta bayyana, in ji Bahaushe, tafin hannu ba ya karya ta. In da an yi yaudar duniya sun gane cewa gaskiya ne, zasan duniya ta dawo ta yadda cewa ba gaskiyar ba.
To in duniyar ta dawo ta ce ba gaskiya bane, wace gaskiyar duniya ta ɗauka? Cewar Iran yanzu dai ba ta da makamin nukiliya?
A duniya ta ɗauka cewa Iran tana nan akan, wato akwai abin da mutane ba su fahimta ba game da mallakan makamin nukiliyar Iran. Don haka shi yasa nake so a ɗauko irin wannan topic ɗin. Ina so in gaya wa duniya cewa da 100% Iran yau a hukumance, kamar yadda sauran ƙasashe Tun daga yaƙin duniya na biyu da aka samu gwaje-gwajen makamin kare dangi wanda Amerika ta yi, Rasha ta yi, Birtaniya ta yi, Faransa ta yi, China ta yi, India ta yi, Pakistan ta yi, North Korea ta yi. Da yau an wayi gari a duro in na official confirmation, shi mallaka makamin kare dangi idan an mallake shi 100% yadda ake, hukumomi ne suke fitowa su gaya wa duniya cewa yau mu ma mun shiga cikin orbit zawiyar waɗanda suka mallaki makamin kare dangi. To amma shi na Iran ɗin, abin da yasa nake so mutane su rarrabe, dan ana mun irin wannan tambayar, wani kawai kai tsaye zai tsallako kamar wanda aka koro shi daga sama ya ce, "Wai baba, ba ta da makamin kare dangi ne?" Kin ga tambaya ce wadda take da logic, tana da kyau mutane su sani. Amsar anan shine hukumomin da suke tantance mallakan makamin kare dangi, hatta na ƙasashen yammacin Turai da na Amurka. Kin ga dai idan kika dubi cibiyar bincike ta Brookings Institution da ke ta Amurka, duk irin waɗannan abubuwan da record na ƙasashe waɗanda suka mallaki irin waɗannan makamin kare dangin duk suna da dossiers ɗinsu. Abin da suka faɗa kuma bayan sun faɗa ɗin kuma sai aka samu independent investigators waɗanda su ma kuma ba masu ra'ayin Amurka ba. In an ce Brookings in ta fito da wani abu, kila iya cewa wato wata cibiyar bincike ce ta Amurka wadda take da base a Washington. To sai aka samu kuma waɗansu kishiyoyinta da suke duniya da su ma suka yi bincike, independent investigation akan wannan tafiyar ta mallaka makamin kare dangi na Iran. Yanzu dai maganar da nake, ko Brookings ɗin ta tabbatar da cewa Iran a tafiyar mallakar makamin kare dangi kiris ya rage mata ta fito cewa duniya shelar ta mallaki makamin kare dangi. A Brookings ɗin ma aka fito aka ce 95% over 100, kashi 90 cikin da biyar kai cikin 100 ya nuna cewa nisan da Iran ta yi kenan. To a cikin kashi 100 saura kashi na 5% ne. Kuma ko gari ne yanzu ka ɗauka za ka dogo tafiya mai nisan kilomita 100, sai aka samu labarin cewa ka yi tafiyar kilomita 95 a cikin 100, tab kake da shiga wannan gari. Saboda haka ai babban magana anan ita ce 100% inda ita Iran tuni tana da mallakin wannan makamin kare dangi da ya kai 100 over 100, wanda kuma in ta gaya duniya babu wani abu da zai iya lalata tsarin nata ko ya fuskanci wani sabotage daga ƙarshe, to da yaƙin ma da ake magana da ita da ba a yi shi ba. Ai dama containment policy din kenan na America, kafin ka kai bari a daƙile tafiyar ka kai ka kai. Ai yaƙin ma inda an waye gari su binciken su ya nuna musu da hukumomin leƙen asirin ƙasa irin su Mossad da CIA da MI6 na Burtaniya, in duk ire-iren su sun nuna musu cewa an tabbatar da cewa 100% Iran tana da makamin kare dangi, da wannan yaƙin ma ba a yi shi ba. Su kuma Iran suke ganin cewa ya za mu yi tafiya, tafiyar da za a yi tafiyar kilomita 100 ba a je gari ba, mu mun kai kilomita 95, sauran mu biyar mu gudu mu balla mu. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa mahukuntan Iran da su jagororin juyin juya halin suka kalli cewa duk wahala, duk daɗi da rashin daɗi, duk wani abu da yake da alaka da matsin lamba, ba za mu daina wannan program ɗin ba, tunda muna dab da mallakar cimma burin mu akan makamin kare dangi, sai mun mallake shi, ba wani abu da zai iya hana mu wannan tafiya. Halin da ake ciki kenan. Na yi wannan bayani ne domin masu sauraro su gane da masu cewa ita har yanzu Iran ba ta da makamin kare dangi, a'a ai Iran, wasu ma suna yanke hukuncin ma wai tana da shi. To amma wannan bayanin ya fito karare nuna mutane tafiyar kiris ce ta rage da aski ya zo gaban goshi, sai Amerika take kallon kafin a kai ga matsayin in an mallake shi kare mu ta kare, bari mu hana ita Iran din ta kai ga gacin dan kada wancan abin ya fara.
Yanzu da ake wannan kiki kaka din, bayan duk dogon karatun da Amurka ta yi, ita Iran ɗin ta yi misali, ta nakalci siyasar containment policy da so ake hana ta rawar gaban hantsi.
Kwarai da gaske.
Shin a cikin wannan buƙata da aka sanya akan tebur na cimma yarjejeniyar tsagaita wuta, Iran bayan wannan dogon lokacin da ta ɗauka da bakar wuyar da ta sha har ta kawo wannan mataki da ake ganin cewar fasanti kaɗan ne ya rage mata ta ƙare mallakar makamin nukiliya, za ta fasa ko kuwa?
Na ba za ta gudu ta balladin Ba za ta fasa ba, ba za ta fasa ba, ba za ta fasa ba. Ko rantsuwa kai sau uku za a kalle kenan abin da kai da shi. Magana fasa DJ ba ta taso ba. Ko ke Iran ta ɗauka a matsayin mai ba ta shawara wajen ƙoƙarin mallakan makamin ƙare dangi, ba na jin za ki samu wannan consultancy era ɗin ki gaya musu cewa
Ai abin da ya sa muke wannan tambayar saboda ita ma Iran wata ƙasa ce wadda Gabas ta Tsakiya kaf.
Ana itifakin cewar tana ɗaya daga cikin ƙasashe a duniya wanda ta naƙalci siyasar diplomasiya da bi sannu-sannu har ta kai ga cimma burinta.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Dogon buri ba ko gajere ba.
Kwarai da gaske.
Kuma za ta iya yin ko menene. Misali, yanzu mu kalli irin abubuwan da suke faruwa. Wani salo na propaganda da Iran ta buɗe babinsa. Ko duniyar yamma da suka zama mashahurai akan yada manufofi suna yin sabon karatu akan sabon tsarin propaganda da Iran ta buɗe yanzu.
Ta yi ni abin da nake kallo, idan za a yi wa Iran uzuri, ita duk duniya ƙasa da kike gani, ko a lokacin da aka yaƙi yaƙin duniya na ɗaya, yaƙin duniya na biyu, yaƙin su Korean War, yaƙin irin su Vietnam War, da dukkan wasu liberation struggles ake na fafutukan neman yanci, ai da ba wata ƙasa da za ta iya tafiyar da harkokinta babu propaganda. Ai babu ita, sai dai wata tafi wata propaganda. Kuma idan aka tsaya aka duba, ai idan 100% aka kalli yadda ake yaƙin, duk ɓannar da aka yi Iran ba ta taɓa fitowa ta yi denying ba. Duk ɓannar da aka yi Iran a wannan yaƙin da ake magana, amma wata ɓanna ce aka wa America wadda ta yi on and after ci ta yadda an mata ɓanna? A kin ga wannan kaɗai ya isa ka kalli Iran ɗin akan cewa a tafiyar haka da duniyar propaganda masu akwai ɗan ƙanshin adalci wajen tabbatar da burinsu, domin akwai abubuwan da kuma idan baka propaganda ɗin, to ai ba za a kalle ka da ido irin na tsoron ba.
Yaƙi ɗan zamba ne.
E, yaƙi ɗan zamba ne, ƙwarai da gaske. Babu yadda za a ta zama solo steady standing solo, ya kasance cewa a'a, kawai komai nata abu ɗaya kenan. To me amfanin intelligence ɗin da ake magana ta fuska intelligence kazarar su? Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake ba bakon abu ba ne ba, an daɗe ana yi tun daga yaƙin duniya na ɗaya. Amma in aka yi wa Iran uzuri, za a ga a wannan yaƙin da ake amfani da propaganda da ƙarya irin wanda Amurka take, babu shi, babu kaman shi. Saboda idan kika duba tun da aka fara wannan yaƙin, da ya kama da Isra'ila, da ya kama da Amurka din, ai babu ɗayansu da za a yi masa ɓarna ya fito ga duniya cewa an yi masa. Amma ita Iran da aka kashe Ayatollah Ali Khamenei, ai kin ga su fitowa fili suka ce sun yarda spiritual leader din su is dead, ya mutu. Amma kin ga irin ɓoye-ɓoyen da aka dinga yi ko Na nuku-nuku daga abubuwan diyawa wanda ya shafi America.
Na nuku-nuku.
Duk wani abu da aka ce an kai hari ko an sauko da jirgin su ko missile ya je ya yi ɓanna a bases ɗin yan barandansu da suke wannan yanki na Gulf, ba su taɓa cewa an yi ba. To amma kuma idan aka duba a doro na hankali, me yasa abin ya zame musu kadangaren bakin tulu da damuwa? Kin ga kenan inda duk abin da suke cewa ba a yi ba, bai faru ba, bai kamata kuma a ga ta da jijiyoyin wuyansu ba. To gaskiyar magana, dole dama shi American foreign policy ai ya dogara ne akan irin waɗannan manufofi wanda ba za ka iya canja musu abin su ba. Tun daga lokacin da shugabanni suka bayyana a matsayin shugabannin da suka yi zamani bayan yaƙin duniya na biyu da zuwa yanzu.
Mita 93.1 masu sauraro, za mu buɗe.